Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Zamfara, wato ZASEC, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bala Aliyu Gusau, na farin cikin sanar da dukkanin jam'iyyun da suka rajista, musamman 'yan takara, cewa ta soma tantance 'yan takara na jam'iyyu a zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da aka shata gudanarwa a ranar 16 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 tun daga Laraba 6 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 a bisa tsarin jadawalinta. Don haka take gayyatar 'yan takarar kujerun shugabannin ƙananan hukumomi da mataimakansu da kuma na kansiloli daga yankin Zamfara ta Tsakiya da ya ƙunshi ƙananan hukumomin Gusau, Tsafe, Bungudu da Maru da su zo a tantance su a ranar Alhamis 7 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. Yayin da 'yan takara daga yankin Zamfara ta Yamma da ya ƙunshi Talatan Mafara, Bakura, Maradun, Gumi, Anka da Bukkuyum za su hallara a ranar Juma'a 8 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 domin a tantance su. A ranar Asabar kuwa 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 za a tantance 'yan takara daga yankin Zamfara ta Arewa da suka ƙunshi ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda, Shinkafi, Birnin Magaji da kuma Zurmi. Waɗannan 'yan takara za a tantance su ne a babban ɗakin taro na hukumar zakka da waƙafi da ke titin Bypass Gusau da misalin ƙarfe 10 na safiyar kowace rana. Da fatar a zo lafiya, Allah ya kai mu ya kuma ba da ikon kammalawa lafiya, amin. Sanarwa daga sakataren hukumar, Barista Abbas Mu'alledi.
Zaɓe ta jihar Zamfara mai zaman kanta ta shirin zaɓe ne. Zaɓen ƙaramar hukuma ne. Zaɓen ƙaramar hukuma ne. Zaɓen ƙaramar hukuma ne. Ya ciya mata kansu